Ga wani fiqh shi ma mai kyau. Akwai wasu mata guda huɗu da za a cire su. Yace yahrumna minan nasabi mutlaqan wa fi rada'i qad la yahrumna. Za su iya haramta, wasu mata guda huɗu za su iya haramta a wajen dangi na jini, ta ɓangaren jini sun zama haramtattu, amma a ɓangaren shayarwa, ta jini kan haramun ne, amma ɓangaren shayarwa kuma za su zama ba ajnabiyai ba ne. Wa qad la yahrumna, tunda yasa wa qad la yahrumna nan ma wani lokaci za su haramta, wani lokaci kuma ba za su haramta ba. Shi ne qad da lafazin qad la tahrumna. Sai ya ce ga su ta farko, arba'atu niswatin ya ce ko ummul akhi fi nasabi haramun. Ummul akhi fi nasabi, wace ce ummul akhi fi nasabi? Na'am, mahaifinka na da mata guda biyu ko? To ai ɗayar ba mahaifiyarka ba ce, mahaifiyar ɗan uwanka ne wanda kuka haɗa uba da shi. To shi ne mata ta farko, ummul akhi fi nasabi haramun. Kun gani, ta haramta ne fi nasab ne, li'annaha imma ummu wa imma zawju abi. Abin da ya haramta ta, in ma bata ita ce ta haife ka ba, ai dai matar mahaifinka ne. To ɗaya kenan. Amma a wajen shayarwa, wa fi radai qad takunu ajnabiyatan, zai iya yiwa wata mace ta daban ta zo kawai ziyara, sai ta samu yaron shi kuma yana shan nono, sai ta cire nonon ta bashi ya sha. Matar mahaifinsa ne, amma ai ta haifi dan uwansa kuma. Yanzu wannan dan da ake shayarwa shi kuma ya zo ya sha nononsa, sun zama ƴan uwa. Kun fahimta ko? To yanzu na sun zama ƴan uwa ne na nono, ba ƴan uwa ba ne na nasaba na jini. Kad takunu ajnabiyatu faturdu al-akha fala tahrumu ala akhihi. Kun gani? To ɗaya dan uwan shi ba za ta haramta gare shi ba. Wato reshen ƴaƴan wancan matar da ɗanta ya sha nonon wancan matar, akwai ƙannen sa ai, nan gaba kuma za ta haifi wasu ai, to su kuma banda su ba su shiga ba. Mun gane maganar nan? Ɗan da ya sha kawai matsalar ta tsaya kansa ne, tunda dama matar wata ce ta daban, ba ta cikin jini. To kaga yanzu iyakan nonon nan da yaronta wanda ya sha nonon iyakansa, sauran ƙannensa suna da dama su auri matar, suna da dama su auri ƴar uwar ma. Ta fita. Na biyu, ummul hafidi, matar ta haifi jika, haramun ne fi nasabi. Na matar da ta haifar maka wato jikanka, ya zai yi ta zama ta haifi jikanka? Na ta haramta ina gare ka. To li'annaha imma bintun aw zawj ibni, haka ne. Amma wa fi rada'i qad takunu ajnabiyatun faturdi al-hafidu. To yaya in wata mace ce kawai ta zo ta shayar da jikan naka, kamar yadda aka yi waɗa, haka zai faru a nan ma. Ga ta ce ummul hafidi ne, amma bata haramta ba. Mafhum? Saboda haramcin na rada'a ne, na ba na nasab ba ne. Sai ya ce ta uku kuma ita ce jaddatul waladi fi nasabi. Jaddatul waladi fi nasabi haramun. Dan da ka haifa yana da kakan zai ko ba da surkuwarka kenan, kaga haramun ne a wajen nasab, ba za ka auri surkuwarka ba. Amma idan ya kasance na nono ne, to shi ba matsala, kamar na wayancan guda biyu. Sai ta huɗu, ukhtul waladi haramun fi nasabi. Ukhtul waladi ba, dan da yar uwar ɗanka, ai ƴaƴanka ne dukansu, ta haramta gare ka. Amma a wajen li'annaha bintun aw rabiba, zai iya zama ko yadda ka haifa ne ko kuma agola ce, tunda ne ƴar uwa ce ta ɗanka ai. To zai yi ƴar uwa ta ɗanka wanda aka haife su uwa ɗaya uba ɗaya, zai yi kuma a'a uwa ce ta haɗa su, kai kuma matsayin uba, alhali kuma ba kai ka haifi ƴar ba, amma da ƴar uwarsa ce ita, amma kuma ba zai aure ta ba shi, kai kuma ba za ka aure ta ba, domin wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna. In dai ka riga ka shiga da mace, to uwar ta haramta, sai dai ko in baka shiga da uwar ba. In ita rabiba ce kafin a shiga da uwar, kaga ita rabiba ta nuna kewa ka sallami uwar. Wa raba'ibukum allati in lam takunu dakhaltum bihinna to fala junaha. Kaga an bar ma option kenan, kana da daman dama can baka ga uwar yar bace, sai kai wo ka shiga ma mahaifiyar. To da aka zo ranar biki sai ga uwar fa ta fi, to yar ta fi kala, sai ka ce to uwar na sallame ki. Na ka ta yadda ma, in yar ta yadda ba shi kenan ba. Na'am, zai mafi yawa mu abun da muke yi nan gunmu, muna yin wasu abu na al'adu, su kuma addini ba ruwan shi da wannan. Mafi yawa wasu auren muna barin su ne don wai ana barin kunya, ana barin halal da kunya. To su ba sa barin halal don kunya. Ita ba ai abun aure ai sa'a ne. Wani lokaci ka gama ba za a yadda ba, sai a yadda, kawai sa'a ne. Wani lokaci kuma uwar ta fi kyau.
Ga ta ita ce babbar, amma ta fi 'yar. 'Yar karama ce, amma ita uwar ta fi ta kala, ta fi ta gini, ta fi ta komai. Dole kuma sai dai ka ga ita kuma. To amma suka ce in 'yar ce kuma ka riga ka aure ta, to magana uwa kuma ko an shiga ko ba a shiga ba, saboda alfarma.